بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة ɗaya ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1441, wanda ya daidai da 24 ga watan April shekara ta 2020. Muna gode ma Allah madaukin sarki mai kwa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya maimaita mana shekara ta zagayo. Allah madaukin sarki ya maimaita mana watan Ramadana. Mun samu kanmu a wannan yanayi mai wahalar sha'ani, yanayi wanda Allah maɗaukin sarki ya jarabci al'ummar duniya da wata cuta mai suna COVID-19, wato coronavirus, cutar da ta haifar da rufe masallatai na hamsu salawat, cutar da ta haifar da rufe masallatan juma'a, cutar da ta kai an rufe masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke Madina, cutar da ta kai an rufe masallacin Ka'aba, an hana mutane su taru. Wannan yasa hukumomi suka hana mu mu haɗu mu yi tafsiri a cikin wannan wata, aka hana mu mu yi tarawihi, mu yi tahajjudi saboda maslahanmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa wannan musiba ta zama alkhairi ga rayuwarmu kuma ta zama alkhairi bayan mutuwarmu. Hakikatan tafsirin Alƙur'ani ya zama wata kyakkyawan ɗabi'a a ƙasar Hausa. Duk shekara ana karanta ma mutane littafin Allah, koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kasancewar mala'ika Jibril ya kasance yana mishi bitar Alkur'ani duk shekara. A shekarar da manzo Allah zai rasu sai da aka yi mishi bitar Alkur'ani so biyu. Wannan yasa al'umma musulmi suke yawaita karatun Alkur'ani a ainihin watan Ramadana ana yin tafsiri. Sai dai bana mun samu kanmu a yanayin da ba mu haɗu da al'ummar musulmi ba. Wannan tafsiri muna yin shi ne a ɗaka, daga mu sai majabaki sai mai ɗaukan karatun, saboda yanayi. Dole mu yi godiya ga Allah da ya ba mu wannan damar muna yin wannan karatu. Sannan mu yi godiya ga waɗansu bayan Allah wanda duk shekara suke ba da gudunmawa wajen wannan karatu ya kai ga gaci, musamman 'yan agajinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna na kowane ɓangare, suna turo jama'a su zo su gyara guri, su share guri, su tsara guri, su lura da dukiyoyin mutane, mashinansu da motocinsu. Bana hakan bai yi ba. Akwai 'yan uwa mata waɗanda sukan zo da wuri, security, su kula da wurin nan, su share gurin nan, su tsara gurin nan. Bana hakan bata samu ba. Muna roƙon duk wani wanda yake ba da gudunmawa wajen wannan tafsiri bana bai samu dama ba, Allah cika mishi ladan shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya rashin lafiya ko kuma ya yi tafiya, za a rubuta mishi abin da ya kasance yana aikatawa yana zaune a gida, sa'an nan kuma yana da cikakkiyar lafiyarsa. Muna godiya ga duk wanda suka ci gaba da ba da gudunmawa, musamman waɗansu bayan Allah mata guda biyu waɗanda suke ɗaukar nauyin tafsiri wanda muke ma mata kusan shekara 3 kenan, suna sa shi a gidan rediyo na Queen FM. Daga ciki akwai Dr. Nana Madugu da kuma Dr. Mairo Mandara. Waɗannan bayan Allah, Allah ya musu saka da alkhairi, sakayya da alkhairi, ya musu tukuici da gidan aljanna. Kamar yadda muke yin addu'a ta musamman ga Malama Ramatu Badamasi, wacce ita take tace wato sila sanadiyar waɗannan bayan Allah su ɗauki tafsirin nan suna sa shi a gidan rediyo Na Kun FM. Kamar da muke addu'a ta musamman ga ainihin hadimin wannan shiri, Malam Abdullahi Kofa, wanda yake zuwa da kanshi ya ɗauki wannan tafsiri ya kai, Allah ya musu kuici da gidan aljanna. Kamar da muke jinjina da addu'a ta musamman ga gidan rediyon Alheri Rediyo, wanda su ma suna sanya wannan tafsiri a kullum da safe. Allah ya musu sakayya da gidan aljanna, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya cika musu burinsu, ya ɗaura su akan abin da yake so ya yarda da shi. Gabanin mu fara tafsirin, ‘yan uwa musulmi, zan so in yi waɗansu matashiya, sa'annan in yi addu'o'i na musamman. Matashiyar nake so in yi, halin da muka samu kanmu na rashin fita, mu yi amfani da shi, jama'a musulmi, wajen karatun Alkur'ani da istighfari da ayyukan ɗa'a. Mu yi ƙoƙari mu ci moriyar wannan lokaci, sa'annan mu yi ƙoƙarin kyautata ma makusanta, ‘yan uwanmu na jini, waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ko muke uba ɗaya, ko muke uwa ɗaya, ko muke dangantaka su, mu kyautata musu, mu kyautata ma makwabtanmu, mu kyautata ma talakawa, mu kyautata ma ainihin marayu. Muna masu ɗaga hannu muna roƙon Allah ya karɓi ibadar mu, muna masu ɗaga hannu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, muna masu ɗauka hannu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin fitar da mu daga cikin wannan annoba da muke ciki. Kamar yadda muke yin addu'a ta musamman ga waɗansu iyayenmu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki suka wato ya ɗauki rayuwarsu, wa ala ra'asihim mahaifanmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ina yin addu'a ta musamman ga mahaifina Malam Salihu Alaramma, wanda ya yi ƙoƙari gaya wajen bani tarbiyya da kuma ɗaura ni akan harka ta addini, da mahaifiyata wadda ita ma ta ƙarfafi gwiwa na tun ina ɗan ƙarami game da abin da ya shafi addini da tarbiyya. Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Kuma da kuke kallo na kuke saurare na, ina roƙon Allah Maɗaukin sarki ya gafarta muku, ya tausaya muku, ya gafarta ma iyayenku, ya sa aljanna ce makomarsu. Akwai waɗansu bayan Allah da duk shekara muna tare da su, Allah Maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsu a wannan shekara, ba da su za mu yi wannan tafsiri na bana ba. Daga ciki akwai babban malaminmu a Sheikh wato Malam Hassan Idris, wanda aka fi sani da Malam Hassan Akwaruba. Allah ya ɗauki rayuwar shi, muna roƙon Allah ya gafarta mishi, ya sa aljanna ce mu komai shi. Akwai babanmu, baba na Huntuwa, Malam Abdullahi na Huntuwa, wanda yana makwabtaka da wannan gidauniya ta mu ta Ma'asatul Islah. Shi ma Allah ya ɗauki rayuwar shi bana, Allah ya gafarta mai. Akwai Alhaji Lawal mai adashi, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mai. Akwai abokinmu Shehun Auna, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mai. Kwana kwanan nan ana gab da shiga azumin nan, akwai babanmu kuma kakanmu a shekaru, Malam Dan Bubba, wanda shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mai, ya sa aljanna ce makomai shi. Sannan ga babban rashi da muka yi a ƙasan nan na babban jami'i a wannan gwamnatin tamu, wato Malam Abba Kyari, wanda ke shine shugaban ma'aikata a fadan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma ya rasu sandiyar wannan cuta ta coronavirus. Allah ya kai rahama a cikin kabarin shi, kuma ya haɗa zuri'ar shi, ya gafarta mishi, ya sa aljanna ce makomai shi. Idan ta mutuwa ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda muke yin addu'a ga alaramman mu, Alaramma Hibbana Muhammad Sani, wanda duk shekara yake tasowa daga Jega, Kebbi State, ya zo ya ainihin gabatar mana da jan baki, bana bai samu daman zuwa ba kasancewar wannan cuta. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya mai tukuici da gidan aljanna. Da dan autan alarammomi Malam Abdullahi Shu'aib, wanda shi ma yana ja mana baki, wani dalili yasa bana ba shi zai ja mana ba, shi ma muna roƙon Allah ya sa mu rayuwar shi albarka, da sauran yaran mu baki ɗaya, da duk wani wanda yake ba da gudunmawa gurin wato wannan tafsiri ya kai ga gaci. Gaba ta gaban nake son yi tambayi a kai, wannan gidauniya ta Mu'assatul Islah da ke nan unguwar Ɗan Dutse Nura Tudun Wadan Zaria ta kasance tana gabatar da waɗansu aikace-aikace a cikin watan Ramadan. Daga ciki akwai iftar, wato ciyarwa na azumi. Bana ba zai yiwu ba, hukuma ta hana taron jama'a. Muna fatan al'umma musulmi su yi haƙuri kasancewar wannan yanayi da muka samu kanmu. Amma gidauniyar tana nan akan bakanta na tara kayan marayu, wanda yanzu haka mun tara kayan, babu laifi bai gaza kayan yaro maraya 70 zuwa 80 ba, wanda muke raba ma yara ƙanana waɗanda iyayensu suka rasu. Da haka har yanzu gidauniyar ƙofar ta a buɗe take, duk wanda yake da wani tallafi da yake so ya ba marayu, sawa'un kuɗi zai ba da tsaba, ƙofa a buɗe take, ko kuma yadi zai kawo mu je mu ɗinka, ƙofa a buɗe take, ko kuma ɗinkakken kaya sabo zai ba da, ƙofa a buɗe take, ko kuma ɗinki wanda yake ba sabo ba amma bai ji jiki ba, yana da kyau, za a iya wanke shi a goge shi, ko kuma kai ka wanke ka goge ka kawo, mu kuma za mu sa shi a ainihin leda. Akwai yara marayu da mun ɗauki sunayensu da na iyayensu Da adireshin su za a kira su ɗaya bayan ɗaya a raba musu kamar yadda aka saba. A bana muna da kayan yara marayu maza masu ɗan dama, amma kayan yara marayu mata gaskiya ya yi ƙaranci, ba mu da shi. Ina fatan duk wanda wannan sautin nawa ya kai gare shi ya yi ƙoƙari ya ba da tashi gudunmuwar, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, da ni da mai kula da maraya haka muke kaman tagwaye a gidan aljanna. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon taimakawa marayu. Gaba ta gaba, gabanin mu fara tafsirin, kasancewar muna yin wannan tafsiri ne a ɗaka, da haka babu masu kallo a tare da mu. Akwai tambayoyi da dama waɗanda ake amsawa a duk shekara. To bana kasancewar babu wato al'umma a gabanmu, namba muka bayar. Hakikatan na ba da namba ta wacce nake amfani da ita, amma tsakani da Allah daga ba da namban zuwa yanzu tambayoyi sun kai 300 a wayana, daga nan garin da wajen garin nan, har abin yayi yawa. Wannan ya sa ya zama dole mu sake namba. Ga namban da za a turo tambayoyi. Ko muna roƙo ga 'yan uwa, don Allah duk wanda ba tambaya zai yi ba, don Allah kare kira namba. Kana da dama guda biyu, in ma dai ka yo text message, saƙo ka turo, ko kuma ka nemi wannan namba a WhatsApp ka turo tambayar ka. Don Allah kar ka kira namban, saboda kiraye-kirayen yakan yawa sai mu rasa amsa wanda za mu, wato namban da za mu amsa. Amma idan ya zama turowa aka yi a natsa, za a rubuta kuma a ba da amsa. Duk wanda ya ji ba amsa tambayar shi yau ba, to insha Allahu gobe za a amsa. Kuma mun akwai littafi na musamman na rubuta tambayoyi, kullum za mu amsa tambayoyi na minti 10, sauran kuma karatu mu yi addu'a. Da fatan Allah ya dace da mu. Ga nambar kamar haka: 08066864911. Wannan shine namban mu ta tambayoyi kuma namban mu ta WhatsApp, 080 66 86 49 11. Wannan ita ce namban mu ta WhatsApp da duk wanda yake da tambaya ko shawara zai iya turo saƙon message ko kuma sako ta WhatsApp. Allah ya datar da mu. Har ila yau, gabanin mu fara tafsirin wannan shekara, ina yin wannan amfani da wannan dama, ina yin addu'a ta musamman ga ainihin malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, ina roƙon Allah ya gafarta mai ya sa aljanna ce mu komai shi. Da malaminmu a Sheikh Abbas Isa Lauya, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mai. Da sauran malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya irin su Sheikh Ahmad Muhammad Kauru, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Da ubanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ya kafa wannan da'awa, Allah ya saka mishi da alkhairi ya gafarta mai. Da su Sheikh Ismail Idris da a Sheikh ainihin wato Bawo Mai Shinkafa da sauran dai malamanmu na sunna. Kamar yadda nake addu'a ta musamman ga malamanmu da suke raye, waɗanda suke yi mana hannunka mai sanda, suke tunatar da mu, suke nuna mana ƙauna, muna tare da su yau da kullum. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Wa ala ra'asim babban limamu na masallacin Haruna Danjiya, a Sheikh Imam Muhammad Sani Gumi, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya saka mishi da alkhairi gudunmuwar da ya ba addini kuma yake bayarwa. Da malami na Malam Muhammad Atiku, babban limamin masallacin Dandali, ina mishi addu'a ta musamman, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da malami na Sheikh Musa Muhammad Sahabi, Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Da sauran 'yan uwa da abokan arziki, Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. 'Yan uwa musulmi, a bana za mu yi tafsirin Suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i ɗaya ne daga cikin manya-manyan surorin Alkur'ani, ɗaya ce daga cikin surori wanda Allah Maɗaukakin sarki ya raddi ga ainihin wato waɗanda ba musulmi ba da kuma 'yan boko aƙida waɗanda suke ganin musulunci ya takura ma mata, waɗanda suke ganin musulunci yana cutar da mata. To wannan sura tana musu raddi, kasancewa sura ce wacce Allah maɗaukin sarki ya ware ta ya sa mata sura suran mata. Abinda zai baka mamaki, babu wata sura ta maza. Don haka a wannan sura mun zaɓe ta yin saboda fallata da alkhairin da ke cikinta. Hadisai sun nuna falalarta, daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Mas'udin Wanda yake cewa a cikin suratul Nisa'i akwai waɗansu ayoyi guda biyar, farin ciki na da su ya fi farin cikin duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana yadda yake jin daɗin waɗannan ayoyi guda biyar sun fi wato a bashi duniya da abin da ke ciki. Ita suratul Nisa'i suna ce sananniya wadda Allah madaukakin sarki ya buɗe ta da fashin shi yana cewa na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan ita ce aya ta farko a wannan sura mai albarka, suratul Nisa'i. Amma Abdullahi dan Mas'udin yake cewa a cikin surar akwai waɗansu ayoyi guda biyar. Ma yasurruni bihinna ad-dunya wa ma fiha. Yanda suke faranta min rai to yafi a ce an bani duniya da abin da ke ciki. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa walaqad alimtu anna al-ulama idza marru biha ya'rifunaha. Abdullahi dan Mas'udin ya ce ni na sani su malamai idan suka bi ta kan ayoyin suka wuce sun san su. Sai Abdullahi dan Mas'udin ya kawo ayoyin ga su guda biyar. Aya ta farko, faɗin Allah ta'ala in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah madaukakin sarki yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, matuƙar kuka nisanci manya-manyan zunuban da muka nisanta ku da shi, ku kuka daina manya-manyan zunubai. Daga ciki akwai kisan kai, shan giya, zina, caca, luwaɗi, cin dukiyar mutane da barna, waɗannan manya-manyan zunubai. Allah ya ce matuƙar kuka nisance su, nukaffira ankum sayyi'atikum, mu kuma su Allah. Allah ya ce za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan kariman, kuma za mu shigar da ku wani gurin zama, guri wanda yake mai girma, shine aljanna. Allah ka kai mu aljanna. Yan uwa musulmi, wannan aya Abdullahi dan Mas'udin yake cewa wallahi na fi jin daɗin ta da duniya da abin da ke ciki. Tana cikin suratul Nisa'i aya ta 41. Aya ta biyu, Allah madaukin sarki yana cewa inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah ya ce inna Allah sanude lalle shi Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya yin zalunci daidai da ƙwayar komayya. Wa in taku hasana, idan mutum yayi kyakkyawan aiki, yudha'ifha laha, yudha'ifha, Allah madaukin sarki zai rubanya mishi. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah ya ce kuma zai bashi daga gurin shi, shi Allah ajaran wani irin lada aziman mai girma, shine aljanna. Allahu akbar. Wannan aya ma tana cikin suratul Nisa'i. Abdullahi dan Mas'udin ya ce wannan ayar ta fi mun duniya da abin da ke cikinta, domin Allah yana mana bishara da cewa ba zai mana zalunci ba. Kun san shi al'amarin Allah, hadisi ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum face sai yayi magana da Allah, tsakanin shi da Allah babu tarjuma mai tarjama. Mutum zai kalli daman shi ba abin da zai gani sai ayyukan shi na alkhairi. Mutum zai kalli hagun shi babu abin da zai gani sai ayyukan shi munana. Mutum zai ga gaban shi ba abin da zai gani sai wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha walau bi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce kowa ya kare kanshi daga shiga wuta koda da sadakan tsagin dabino ne. Don haka wannan aya tana nuna mana muhimmanci da falala na wannan sura mai albarka, suratul Nisa'i aya ta 40. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udin ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi ga wannan aya. Aya ta ainihin gaba shine faɗin Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به.
Na'am.
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya taɓa gafarta ma duk wanda ya mai shirka. In dai za a yi ma Allah shirka, to Allah ba zai yi haƙuri ba, ba zai yafi ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya je gaban Allah yana saba mishi da wani laifi wanda ba shirka ba, Allah zai iya yafe mishi idan ya ga dama. Abdullahi dan Mas'udin ya ce wannan aya ina jin daɗin ta, tafin mun duniya da abin da ke cikinta. Ita kuma wannan aya tana cikin suratul Nisa. Ita ma Allah ya ce wa may yushrik billah, duk wanda ya kasassaba ya ma Allah shirka, faqad iftara ithman azima, hakikatan ya bantalo wani yankin zunubi, yayi ƙarya, yayi laifi wanda yake mai girma. Don haka wannan aya tana nusance mu, tana tsiratar da mu, tana mana barazana game da yin shirka. Allah ka tsare mu. Aya ta gaba, Abdullahi dan Mas'udin yake cewa Allah yana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum. Na'am.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa walau annahum, dama dai su, idh zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, sun zo gurinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu, suka nemi gafara gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙa musu gafara, lawajadullah tawwabar rahiman, za su tarar da Allah mai ansan tuba mai jin kai. Abdullahi dan Mas'udin ya ce ita ma wannan aya ta fi mun duniya da abin da ke cikinta, domin wannan aya tana nuna Allah matuƙar an yi tuba, Allah mai ansan tuba ne. Aya ta ƙarshe cikin suratul Nisa'i wanda Abdullahi dan Mas'udin ya faɗi falalatta shine faɗin Allah ta'ala wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya yi ma Allah ka tobara, wa man ya'mal su'an, wanda ya ma Allah ba daidai ba, ya saba ma Allah, aw yadhlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kanshi, thumma yastaghfirillah, daga baya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurar rahiman, zai tarar da Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Wannan sura ita ma, wato wannan aya, Abdullahi dan Mas'udin yake cewa wallahi ta fi mun duniya da abin da ke cikinta. Ita ma tana cikin suratul Nisa'i aya ta 110 daidai. Allah ka dace da mu. Abu na gaba, ya ku yan uwa musulmi, wannan sura, suratul An-Nisa, abin tambaya, makkiya ce ko madaniya? A Maka aka saukar da ita ko a Madina? Bittifaqil ulama, malamai sun ittifaki akan cewa suratul Nisa'i an saukar da ita a Madina ne. Idan aka ce sura makkiya, idan aka ce sura madaniya, wasu na cewa sura makkiya ita ce surar da aka saukar da ita a Makka, sura madaniya surar da aka saukar da ita a Madina. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Abin da yake na hakika na daidai shine sura makkiya ita ce surar da aka saukar da ita gabanin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Sawa'un an saukar da surar Annabi yana Makka, yana Madina, yana Ta'ifa, yana Kufa, yana Sham, duk inda Annabi yake, in dai aka saukar da aya gabanin ya hijira ya tafi Madina, sunan wannan sura ko wannan aya makkiya. Idan Annabi ya hijira, daga lokacin da Annabi ya hijira ya koma Madina, duk ayar da ta sauka ta zama madaniya, ko a Maka ne, ko a Madina, ko a Ta'if, ko a Sham, ko ma a ina Annabi yake, inda aka saukar mushi da aya bayan hijira sunanta madaniya. Da haka ko Annabi yana garin Makka aka saukar da aya, to ta zama madaniya, saboda an saukar da ita ne bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hijira ya koma Madina. Allah ka datar da mu, ka ɗora mu akan abin da kake so ka yadda da shi. Wannan sura mai albarka, suratul Nisa'i, tana da maqasid, manufofi. Akwai manufofi da Allah madaukakin sarki ya nufa a saukar da wannan sura mai albarka. Cikin abras mafi bayyana cikin manufofin wannan sura, Abu na farko, al-ihtimamu bil aqida wa tauhidillahi subhanahu wa ta'ala wa qadayal iman. Wannan sura tana ba da muhimmanci game da abin da ya shafi aqida da kuma kadaita Allah da duk abin da ya shafi imani. Shi yasa alherin Allah ya kai ma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Nuruddin Zubairu Dambo, ina sauraron tafsirin shi a yau, yake cewa ya kamata duk wani malami da zai yi tafsiri ya ba da hankali, ya ba da muhimmanci game da abin da ya shafi aqida, musamman fitowar miyagun aƙidu waɗanda suke zagin Allah. A da muna faɗa da masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna faɗa da masu zagin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau abubuwa sun lalace, an wayi gari mutane ba wai wato matan Annabi ba, ba shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, shi karan kanshi Allah madaukakin sarki ake zagi. Su ne waɗanda ake ce musu 'yan haƙiƙa, 'yan haƙiƙa. Waɗannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga al'umma. Allah ka tsare muka kare mu daga su. To wannan sura tana magana akan aƙida, kuma wannan sura tana yin raddi ga duk wani wanda yake da aƙida wadda take batacciya, kuma wannan sura tana fitowa ƙarar ta bayyana wato ingancin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa tahdhir min almunafiqin. Kuma wannan sura tana tsoratar da mu game da abin da ya shafi al'amarin munafinci da munafikai. Abu na biyu wanda wannan sura take karantarwa, tana karantar da mu al'inayatu bil usra. Wannan sura tana karantar da mu kula da iyali. Bai kamata magidanci ya tarwatsa iyalin shi ba, ya bar 'ya'yan shi ba ci ba sha, bai kula da cin su ba, bai kula da aqidar su ba, bai kula da ilimin su ba, bai kula da makwancin su ba. Wannan sura tana nuna mana muhimmancin mutum ya kula da iyalin shi. Wa tanzimul alaqa baina zawjayn, da kuma muhimmancin tsara alaka tsakanin ma'aurata biyu, tsakanin mata da miji. Wa huququl arham, kuma wannan sura tana mana bayani game da hukuncin wato zumunta. Wa bayanin nizamil irthi, sannan wannan sura tana mana bayani game da hukunce-hukuncen rabon gada, wato rabon gado. Idan kuna biye da mu za ku ji yadda ayoyi suke magana akan rabon gado. Abu na gaba, wannan sura tana bayani akan alihtimamu bi ususi bina'i daulatil islamiyya. Wannan sura ta ba da muhimmanci wajen gina daula ta musulunci wa muqawwimatiha, da abin da yake karfafan daula ta musulunci, wal jihadu fi sabilillah. Sa'annan wannan sura tana koyar da mu tsari na jihadi dan ɗaukakar kalmar Allah. Kai tsaye ka ce wannan sura tana yin raddi ga 'yan Boko Haram waɗanda suke yin yaƙi ba tare da sanin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan sura mai albarka duk tana nuna mana muhimmancin sanin wato yaya ake kafa daula ta musulunci. Ba zai yi ba kawai ka zo ka kai ma mutane hari a masallatai da kasuwanni da coci-coci kuma ka ce wai kana yin jihadi ne, ka yaudari kanka. Allah ka tsare mu. Da haka idan kuka biyo mu a surar za ku ji yadda surar take bayani akan yadda ake kafa daula ta musulunci. Abu na huɗu wanda wannan sura take koyarwa, akwai alihtimamu bi hifzi dima'i wa ahkamiha. Sa'annan wannan sura tana mana bayani game da hukunce-hukuncen kiyaye jini da hukunce-hukuncen jini. Idan aka ce jini, ba ana nufin jinin al'ada da mata suke ba, ana nufin jinin musulmi, wani ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba. Wannan sura ta yi bayani game da hukunce-hukuncen zub da jini. Sa'annan wannan sura ta yi mana bayani akan hifzul amwal, kiyaye dukiya. Ya ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya kwanda ku imani kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da barna. Sa'annan wannan sura tana karantar da mu ra'ayatu huququl yatama, kula da haƙƙin marayu. Wannan sura ta yi mana bayani game da kula da haƙƙin marayu. Da mun karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hateni, da ni da mai kula da maraya za mu shiga aljanna kamar tagwaye. Allah ka sa mu cikin bayanka masu kula da marayu. Sa'annan wannan sura tana da mawdu'at mabambanta. Daga ciki akwai alhadithu alal mar'a anil mar'a. Wannan sura ta yi magana akan al'amarin mata ko kuma akan mace. Fa fassalatil kathira min ahkamiha. Wannan sura ta yi bayyana hukunce-hukunce masu yawa game da abin da ya shafi al'amarin mata, wa awdahat kathira min huquqiha. Kuma wannan sura ta yi bayani game da abin da ya shafi haƙƙin mace. Wa atalati sura al-kalam fi hadha al-janib. Wannan sura ta yi bayani mai tsawo game da abin da ya shafi haƙƙin mata. 'Yan boko aƙida da suke ganin musulunci ya danna haƙƙin mata, wallahi ba san musulunci ba ne kuma ba san addini ba. Musulunci ya ba Mata haƙƙinsu. Daga ciki akwai tsarin zamantakewa tsakanin ma'aurata. Musulunci ya ba mace damar ta ci sadaki, ibahatun nikahi, a aure ta, wata'addudu fihi lirrajuli. Sa'annan wannan sura ta yi mana bayanin halaccin yin aure da kuma halaccin namiji yana da daman ya auri mace fiye da ɗaya, yana da daman ya auri biyu ko uku ko huɗu. Sa'annan wannan sura ta nuna mana haƙƙin karamatul insaniya fil mar'a, yadda mace take da haƙƙi na a matsayinta na mace. Kun kakkafanin zuwan musulunci, waɗanda ba musulmi ba suna cutar da mata. Mace ba a bata gado, hasali ita kanta ma gado ce. Idan mutum ya mutu ya bar mata, to shi kenan sai a raba matan shi a matsayin gado. Amma musulunci da ya zo sai ya ce a ba su gado, su ma su ci gado. Sa'annan wannan sura ta yi bayani akan hukuncin arraba'a, yadda ake shayarwa. Sa'annan wannan sura ta yi bayani akan wato itiyanul fahisha. Wannan sura ta hane mu da zakke mu alfasha, zina, shan giya, luwaɗi da duk wata ɗabi'a mummuna. Wannan sura ta hane mu da shi. Wa tatarraqat aidan ala alaqati ma'a tilka ma'a milkil yamin. Sa'annan wannan sura ta yi magana game da hukunce-hukuncen bayi da abin da ya shafi al'amarin bayi. Wannan sura dai idan yan uwa suna biye da mu za su ji abubuwa da dama wanda za a fa'idantu da su a cikin wannan sura. Sa'annan alhadithu an huquqil aitam. Sa'annan sura fa ta yi magana akan haƙƙin marayu wa kafiyatu ta'amulu ma amwalihim, da yaya za ka yi mu'amala da ainihin dukiyar maraya. Mahaifinku ya rasu ya bar dukiya, kai ne babban wa ko kai ne kanin babansu ko kai ne makusancinsu, ya za ka yi ka mu'amalanci dukiyoyinsu? Za ka yi kasuwanci da shi ne? In kai kasuwanci da dukiyar, za ka iya ɗaukan dukiyar ka sai abinci, ka kama hotel. Duk wannan sura ta yi mana bayani. Sa'annan wannan sura ta yi mana bayani akan fi ma ya ta'allaqu bil amwal, duk abin da ya shafi dukiya. Tanawalat sura mawdu'a tahrim akli amwalin nasi bil batil. Wannan sura ta hane mu cin dukiyar mutane da barna, wata hadhiru min fi'li zalik, kuma wannan sura ta yi tsoratarwa ga aikata haka. Wal hathu ala al infaqi fi sabilillah. Wannan sura ta kwadaitar da mu ciyar da dukiya don ɗaukar ma Allah. Wa tawa'udu alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Sannan wannan sura ta yi ainihin wato narkon azaba ko kuma alkawarin azaba ga waɗanda suke ainihin ɓoye dukiyarsu, waɗanda suke amfani da dukiyarsu ba sa ciyar da ita, kuma suna yin rowa, kuma suna umurtar mutane su yi rowa. Wannan sura mai albarka duk ta yi waɗannan bayanai. Kamar yadda wannan sura ta yi magana akan alhakamul fiqhiyya, duk wani abin da ya shafi hukunce-hukuncen fiqh wannan sura ta yi magana da shi. Daga ciki akwai at-takhfif anil ibada, an ibada, sauƙi game da ibada. A wannan sura za mu ji akwai inda aka ba mu dama idan muna tafiya madadin mai sallah raka'a huɗu mai raka'a uku, a wato mai raka'a biyu. Sannan idan dama ta samu kana tafiya baka da abinci, shari'a ta baka daman ka ci mushe. Sannan kuma ta yi mana bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen rabon gado da hukunce-hukuncen shan wato sallah wanda yake cikin maye. Mutum ya sha giya ko ya sha wiwi ko ya sha sholi ko ya sha kodin, sai kuma lokacin sallah yayi sai ya sallah. Wannan sura duk ta yi magana akan wannan. Sannan wannan sura za ta karantar da mu wujubul iktisal min aljanaba, wajabcin yin wanka dan janaba liman arada sala, ga wanda ya nufin yin sallah, wa mashru'iyyatu tayammum. Kuma wannan sura ta yi mana bayani game da shar'ancin yin taimama da hukunce-hukuncen taimama. Sannan wannan sura ta yi mana bayani akan wato abin da ya shafi jini, abin da ya shafi ainihin jina ne, wani wanda ya kashe wani, ko wani ya ci dukiyar wani, ko wani ya sara kafar wani, to duk wannan sura ta yi bayani akai. Sannan wannan sura ta yi magana game da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da yanda suke akan bata, da yanda Allah ya fushi da su, da yanda Allah ya tsine musu. Duk wannan sura ta yi magana akai. Shi yasa idan Allah ta'ala ya taimake mu muka bi wannan tafsirin daki-daki, ta iya yiwa 'ya'yan musulmi da suke koyi da Yahudawa, 'ya'yan musulmi da suke koyi da ainihin Nasara, 'ya'yan musulmi da suke barin gashi saboda wani fasiki, ko kuma suke yawo al'aurarsu a waje, ko suke sa kaya matsatsu, ta yiwu idan suka ji yanda Yahudawa suka gaya ma Allah bakan magana, Allah ya jure, Allah ya ba su amsa, ta iya yiwuwa mutane su fahimci Nisantan ɗagutu da Yahudu da Nasara. Sannan wannan sura ta Suratun Nisa'i ta mana bayani game da yanda kafirai da Yahudu da Nasara suka yi ta'annuti ga wannan addini, suka saba ma Allah alkawari, suka karya ayoyin Allah, suka karyata su, da kuma yadda suka yi mummunan mu'amala da annabawa, allati wasalat ila qatl ba'dihim, sai da ya kai Yahudawa sun kashe wasu daga cikin annabawan Allah. Sannan wannan sura ta yi bayani game da yadda Nasara suka wuce gona da iri game da Annabi Isa alaihi salatu wa atamu taslim, har suka je suka ce mishi dan Allah ne, suka ce Allah ɗayan uku ne, ko kuma suka ce shi karan kanshi Allah ne. Duk wannan sura idan kuna biye da mu bayan Allah musulmi, za mu ji bayani game da wannan sura mai albarka. Sannan wannan sura ta yi bayani game da hukunce-hukuncen abin da ya kamata a lura shi wajen kafa daular musulunci. Kamar yadda muka faɗa a baya, wasu suna ganin daular musulunci kawai kabbara za a zo a sari mutane, a yaƙi mutane, a ci dukiyarsu, shikenan an kafa daular musulunci, kamar yadda wannan wani mashirmancin mai suna Shukau ko Shaukau yake faɗa, shi ya kafa daular musulunci, yana iyoce uce, ya zai kira wanda ya ci mutuncin shi, ya kira wanda ya ci mutuncin shi. Duk waɗannan ba addini suke ba, shiririta suke. Sannan wannan sura mai albarka ta yi magana akan alhadithu anil munafiqin, ta yi magana filla filla game da munafikai, sannan ta tona musu asiri, ta ɗaiɗaita su, ta ainihin cikakken bayani game da ainihin wato munafikai da yanda ya kamata kowa ya mu'amala da ainihin munafikai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Kamar yadda wannan sura ta yi magana akan alhassu ala amalil khairi, ta kwadaitar da mu ga kan ayyukan alkhairi, wa takhalluqi bi akhlaqil fadila, kuma ta kwadaitar da mu da siffantuwa da kyawawan ɗabi'u. Min ha daga ciki akwai al'adlu. Wannan sura ta yi mana bayani akan yin adalci. Inna Allah ya amurukum bil adli, Allah yana umurtar ku da yin adalci. Wa ada'i shahadati lillahi kama hiya. Sannan idan mutum zai ba da shaida, to ya ba da shaida dan Allah kamar yadda take, walau kanat ala nafsi, ko da akan kanka ne. Idan aka zo ana neman shaida, ka faɗi shaida ta gaskiya, ko akan ka, ko akan babanka, ko akan makusancinka. Wa tarku ittiba'il hawa, wannan sura ta yi hana mu game da bin san zuciya. Wa minha daga ciki adawul amanat, idan aka baka amana kamar. Wal hathu ala al ihsani lil khalqi, wannan sura ta yi bayani akan kwadaitarwa wajen kyautata ma ainihin mutane. Wa mura'atul al-aqrabina min al-walidain, da kuma kula da makusanta na iyaye, wal aqarib da makusanta, wal jiran da ainihin wato makwabta. Wa kadhalika mura'atul muhtajina min al-fuqara wal masakin wa du'afa wal ihsan ilayhim. Sannan surar ta yi magana game da kula da fakirai da miskinai da masu rauni da kyautata musu. Anan nake son yayi amfani da wannan dama in yi kira ga mawadata su yi ƙoƙari su ciyar da cikin dukiyarsu. Allah yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da daga cikin abin da muka azurta ku. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi arziki ya ciyar, Allah yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun. Na'am.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa. Tun gabanin wani yini da zai zo a wannan ranar babu siye babu siyarwa. Ka tara dukiya baka san me za ka yi da ita ba, ka yi amfani da wannan dukiya ka ciyar da miskine, ka ciyar da talakawa, ka ciyar da marayu. Tun gabanin ka mutu a zo ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba, oda ba China ba Dubai ba ko ina. Ka yi amfani da wannan dukiya da Allah ya baka ka taimaki bayan Allah ya kai dan uwana musulmi. Sannan kada wani ya tsaya na kallon alhajin birni, kar wani ya tsaya na kallon shugabanni, gwamnatoci, gwamnoni ko 'yan majalisu ko ciyamomi ko kansiloli. Abu ne mai kyau jagorori su taimaka, amma ni ma akwai abin da zan iya, kai ma akwai abin da zaka iya. Kowa ya yi ƙoƙari abin da Allah ya bashi ya ciyar fi sabilillah a wannan lokaci. Kuma kada wani ya ɗauka in ya ciyar da dukiyar shi za ta ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa malun min sadaqa, dukiya ba ta taɓa raguwa dan an yi sadaka.
Wanda yake da daman ba da buhu guda ya bayar, wanda yake daman ba da rabin buhu, wanda yake daman ba da tiya guda, wanda yake ba da wato daman ba da dafaffe ya bayar, wanda yake daman siyan fuyo wata ya raba ya bayar, wanda yake da daman siyan dabino ya bayar. Tun gabanin ranar da za a wayi gari dukiyar ba za ta yi amfani ba, musamman a cikin wannan yanayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mana kullum idan garin Allah ya waye, Allah yana aiko da waɗansu mala'iku guda biyu suna yin addu'a suna cewa Allahumma a'ti munfikan khalafan, ya Allah duk wanda yake ɗaukan dukiyar shi yake ciyarwa, ya Allah muna roƙonka ka mayar mishi da dukiyar shi, wanda kuma yake kyankyame dukiyar shi, ya Allah ka aiko mishi da bala'i. Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah wanda yake kyankyame dukiyar shi baya ba da sadaka baya taimako, ya Allah ka aiko mishi da bala'i. Shi yasa kake ganin da yawan masu kuɗi sai ka ji an ce custom sun kama kayan su, ko kuma motar su ta yi hatsari, ko kuma sun yi asara, ko kuma abin da suka zo za su siya suka saro za su siyar an daina yayin shi, saboda kun taske dukiya kun ki ku taimaka. Sannan wannan taimako jama'a musulmi har da mata fa, akwai fa mata masu kuɗi, akwai masu saye da siyarwa, akwai iyayen adashi, akwai masu sai da atamfofi, masu sai da leshi leshi. Ke ma ki taimaka fi sabilillahi cikin dukiyar da Allah ya baki. Kuma mutum na farko da zaki taimaka shine mijinki. Da yawan mata suna kasuwanci, suna aikin gwamnati, mazajen su ba sa aiki, sun ba su cikin wahala. Ki taimaki mijinki da dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya baki. Wannan sura mai albarka duk ta kwadaitar da mu game da kwadaitarwa game da abin da ya shafi taimaka ma marayu. Sannan wannan sura mai albarka ta yi bayani akan al'adawatul azaliya baina shaitan wa bani adam, wato asalin gaba ta gado da ke tsakanin shaitan da ɗan adam. Wannan sura ta gaya mana yadda shaitan ya kyamaci annabi Adam kuma ya alkawarin sai ya ɓatar da zuriyar annabi Adam. Sannan wannan sura ta yi magana akan alharfu alal imani billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir. Wannan sura ta kwadaitar da mu game da wato yin imani da Allah, da yin imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar tashin alkiyama, kamar yadda sura ta mana wato ta yi kwadaitar da mu game da kaɗaita Allah da ibada, kuma ta nisantar da mu daga yi ma Allah shirka, da kuma nisantar da mu an ittihadil kafirina awliya min dunil mu'minin. Wannan sura ta hane mu mu riki kafire mu mai da su masoya madadin mu'minai, wal amru bi taqwallahi azza wa jalla. Kuma wannan sura ta umarce mu da yin takawa, mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, wa atisamu bihi wa tamassuku bi dinihi, mu kyankyama Allah kuma mu riƙe addinin shi. Duk wannan sura ta kwadaitar da mu game da shi. Abu na ƙarshe wanda za mu ambata cikin abin da wannan sura take karantar da mu, zikru ba'd anbiya illahi ta'ala wa tarfin min khabari Musa wa Isa alaihi salam. Wannan sura ta ba mu labarin annabawan Allah, kuma ta ba mu wani ɓangare na tarihin Annabi Musa da annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare su. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne shimfiɗar da zami a farkon wannan tafsiri game da wannan sura mai albarka, suratul Nisa'i. Kuma muna roƙon Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Anan za mu takaita, za mu yi amfani da mintocin da suka rage mu karanta tambayoyin da suka iso zuwa gare mu a namban da muka ambata kamar haka. Duk wanda yake da tambaya zai iya rubuto tambayar shi a namba kamar haka: 08066864911, 08066864911. Wannan ita ce nambar da za ka neme mu a WhatsApp ko kuma kai mana text don yin tambaya. Sannan muna ƙara roƙo don Allah, duk wanda ya san ba tambaya zai yi ba, kada ya kira namban. In za ka yi tambaya, an fi son ka turo wasiƙa kawai kuma ka jira insha Allah. In baka ji amsar ka a yau ba, za ka ji a darasi mai zuwa insha Allah. Allah ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Tambaya ta farko da ta iso gare mu, wani yana tambaya: assalamu alaikum malam, ne hukuncin mutumin da baya ɗaukan azumi sai ya ga wata? To mutumin da baya ɗaukan azumi sai ya ga wata, wannan ya saba ma Allah, ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shari'a musulunci bata ɗaura maka dole sai ka ga wata da kanka ba. Abinda ake cewa, idan aka ga wata kana da lafiya, kana gari, azumi ya wajaba akan ka ɗauki azumi. Inda ganin watan Ramadana wata fadila ne, wani daraja ne, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya fi cancanta ya ga wata. Amma Annabi har ya rayu ya mutu bai taba ganin wata da kanshi ba. Iyaka a zo a ce mai an ga wata, Idan ya yarda da wanda ya ga watan, shi kenan sai ya ba da umarni a ɗauki azumi. To da haka mu mai alfarma sarkin musulmi shi yake da alfarmar ya ba da sanarwa, kuma alhamdulillah ya ba da sanarwa an ga wata, mun tashi da azumi. Duk wanda bai ɗauki azumi ba saboda bai ga wata ba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zai ƙara rayuwar shi yana yin azumi, ba zai iya rama azumin wannan watan, azumin ƙwaya ɗaya ba da ya sakaci da shi. Da haka wasu malamai suka ce rama, wasu suka ce ba zai rama ba, wasu suka ce rama kuma ya kafaran azumi 60, wasu kuma suka ce kawai ya je ya istighfari ya tuba zuwa ga Allah, domin laifin shi sai dai kawai nemi gafara a gurin Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mu. Wannan mai tambaya na gaba yana tambaya game da hukuncin mutumin da yana azumi kuma yana batsa. To duk mutumin da yake azumi yake batsa, ana jin tsoron Allah madaukin sarki ba zai karɓi azuminsa ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk mutumin da bai daina kaulu zur ba da aiki da zur, Allah bai da buƙatar rashin cin abincin shi ko kuma rashin shan abin shan sha. Allah ka tsare mu. Mai tambaya ta gaba mace ce, tana tambaya game da hukuncin matar da tana azumi mijinta ya rungume ta. To azuminta ba za mu ce ya karye ba, ya danganta. Idan ainihin ta yi inzali, mani ya fita a jikinta, azuminta ya karye. Shi ma idan mani ya fita a jikin shi, azumin shi ya kare. Amma idan mujarradin runguma ne, azumi bai kare ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rungumar iyalin shi, sumbance su alhali yana azumi, sai dai shi manzo Allah ya fi mu riƙe sha'awarsa. Don haka azumi bai karye ba idan ainihin wato mani bai fita ba, amma idan mani ya fita azumi ya karye. Allah ya tsare mu. Wannan mai tambaya soja ne daga barikin sojoji da ke nan Depot na Zaria, yake tambaya, ala gafarta malam, mu musulmai ne, muna ainihin training ɗin koyon aikin soja, kuma gashi ya ratsa da watan azumi. Idan muka je training ba ma iya jure ma azumi, yaya menene hukuncin mu? Shin ya halasta mu aje azumi ko bai halasta ba? To amsa a nan sai mu ce idan ya zama training ɗin nan in ka yi shi kana azumi zaka galabaita, amma ba zai halakar da kai ba, sai mu ce ka yi haƙuri, ka daure ka yi azuminka. Amma idan ya zama in ka yi azumin, ka yi training, za ka iya galabaita, za ka iya mutuwa, ko kuma ciwo zai shige ka, ko kuma za ka faɗi jarabawar da za a yi maka na aikin soja, to sai mu ce ka ajiye azumin ka yi training. A matsayinka na musulmi muna da buƙatar ka a gidan soja. Idan kai ka fita, arna waɗanda ba musulmai ba suka shiga, sai su yi amfani da damar su kashe mu, su ci zarafinmu, su ci mutuncinmu. Amma idan ya zama za ka iya jurewa, ka jure. Idan ba za ka iya jurewa ba, za ka mutu, ko kuma za ka halaka, ko kuma za ka faɗi jarabawar cin sojan, a maye gurfinka da wani, kila a ɗauko wani fasiki, ko kuma a ɗauko kafiri, ko a ɗauko wani munafiki, sai mu ce to ka aje azumin, ka yi training ɗin soja, bayan Ramadana sai ka rama, kuma babu wata kafara a kanka. Ainihin wannan ramakon ne kawai a gare ka. Amma wannan fatawa babu mai fahimtar ta sai waɗanda suka karanta makasidu shari'a, manufofin shari'ar musulunci. Allah ka datar da mu. Mai tambaya na gaba yana tambaya game da hukuncin mutum ne yana azumi kuma sai mafarki, ya hukuncin azumin shi? Shi ma irin wancan, idan mutum yana azumi ya mafarki amma bai yi inzali ba, mani bai fita a jikin shi ba, azumin shi na nan. Amma idan yana azumi ya mafarki mani ya fita a jikin shi, idan shi ya kirkiro abin da kanshi, azumin shi ya kare. Amma idan mafarki ne kawai ya zo mishi, ba kusanta iyalin shi ba, shi ma azumin shi na nan. Azumi baya bata, wato mafarki baya ainihin bata azumi. Allah ka datar da mu. Mai tambaya na gaba yana tambaya game da mutum ne yana azumi sai yana fama da matsalar ciwon aljanu, sai aljanu suka fyaɗe shi, sai ya suma, sai ya farfado, yaya azumin shi yake? Azumin shi yana nan tunda rashin lafiya ne na aljanu. Amma idan ya kai ya ci abinci, to azumi ya kare. Amma ya suma daga baya sai ya farfado, malamai suka ce azumin shi na nan, wallahu alam. Mai tambaya ta gaba tana tambaya game da ita mace ce wacce tana son ta sa haƙorin Makka. Me yasa take son ta sa haƙorin Makka? Saboda mijinta yana so. To amma kuma sai aka ce mata idan ta sa haƙorin Makka, idan ta zo wankan janaba ko ta zo alwala, sai ta cire haƙorin, saboda idan ta yi alwala ko ta yi wanka da haƙorin ta ballum'a. Menene gaskiya wannan magana? Wannan magana ba gaskiya ba ce. Idan mutum ya sa haƙorin Maka Ba sai ya cire shi ba in zai alwala, ba kuma sai ya cire shi ba in zai yi wanka. Sai dai barin sa haƙorin maka shi ya fi alkhairi, domin mafi yawancin masu sa haƙorin maka suna sa haƙorin maka ne don a ce musu su alhazai ne sun je aikin hajji. Amma ita ta faɗa mijinta yana son kwalliya ne, to take so ta sa mai, to babu laifi. Kuma duk wanda ya ce wanda ya sa haƙorin maka sai ya yi wato cire haƙorin saboda lum'a, wannan bai fahimci addini yadda ya kamata ba. Allah ya datar da mu, ya fahimtar da mu addini kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so ya da shi. Mai tambaya ta gaba tana tambaya game da ana bin ta azumin watan Ramadana na bara kuma bata biya azumin ba, gashi shekara ta zagayo, yaya za ta yi? To sai ki azumin bana, idan Allah ya kai mu baɗi, wato bayan sallah, sai ki rama azumin bara. Wasu malamai suka ce idan kika tashi ramawa to sai kin ciyar da miskini, amma fatawa mafi inganci shine gaskiya ba sai kin ciyar da miskini ba, kina da daman kirama azumin ki kowane lokaci, amma dai fadainullahi haqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya shi da wuri. Don haka babu laifi kirama ko da bayan sallah ne. Mai tambaya ta ƙarshe yana tambaya menene hukuncin yin zane a musulunci. Ya halasta ka zana duk abin da yake ba mai rai ba, kamar mota, kamar gida, kamar itace, amma haramun ne mutum ya zana duk abin da yake mai rai, kamar mutum, kamar dabba. Musulunci ya hana. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya zana abu mai rai za a umarce shi ya busa mishi rai ranar tashi alkiyama, kun ba zai iya ba. Wannan shine abin da ya samu na tambayoyi da kuma bayanin tafsiri da kuma abin da wannan sura ta ke karantarwa. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi ya zama akwai kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, ya to ya gafarta mana. Mima annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka karanta daidai ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ya Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana, ka yafe mana, ka sa aljanna ce makomanmu. Ya Allah ka jikan iyayenmu, ka gafarta musu, ka tausaya musu, ka yafe musu, ka kai haske cikin akabarrukansu. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da matanmu, ka shiryar da ƴaƴanmu. Ya Allah ka sa ƴaƴanmu su zama mafi alkhairin ƴaƴaye. Ya Allah muna roƙonka yanda muka ga watan Ramadan ya shiga lafiya, Allah ka nuna mana mun fice shi lafiya. Ya Allah alkhairin da kake saukarwa a wannan wata ya Allah ka ba mu, ka sa muna da babban rabo. Sharri da kake kare bayinka a wannan wata ya Allah ka kare mu da rahama, kai aka mafi rahama masu rahama. Allah ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu ci da abin da za mu sha da inda za mu kwanta. Ya Allah duk wanda ake bin shi bashi a cikin mu ka biya mai. Ya Allah duk wanda ake yake da wata damuwa ya Allah ka yaye mai. Ya Allah marasa lafiya a cikin mu ka ba su lafiya, mu da muke lafiya ka sa lafiyar ta mana amfani. Ya Allah mata da suke neman mazaje ka ba su mazaje na gari, maza da suke neman mata ya Allah ka ba su mataye na gari, mata da suke neman haihuwa ka ba su 'ya'ya na gari, mata masu ciki ka sauke su lafiya. Ya Allah muna roƙonka mu da ka ba mu 'ya'ya ka sa zan mafi alkhairin 'ya'yaye. Ya Allah ka saukar da alkhairi da rahamarka a wannan gidauniya tamu. Ya Allah ka yassare mana gina wannan gidauniya tamu, yanda ka yassare mana mallakan gurin nan ya Allah ka yassare mana gina ta. Wanda suke ba mu gudunmuwa da suke kawo kayansu a bayan marayu ko su kawo abinci a raba ma talakawa, duk wanda yake ba da wata gudunmuwa a gurin nan da sauran gurare ya Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin nan a sashi a gidan rediyo ka saka musu da aljanna dan rahamaka ya kai mafi rahaman masu rahama. Ya Allah wannan bala'i da muke ciki na coronavirus ka kawo mana ƙarshen shi lafiya. Ya Allah ka nuna mana mun koma masallatai muna sallah, mun koma masallatai muna tafsirai, mun koma makarantu muna karatu. Ya Allah ka nuna mana an buɗe masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya Allah ka haɗa fuskokinmu da masoyanmu a masallacin Ka'aba, ka haɗa mu da ƴan uwanmu a filin Arafa. Ya Allah duk wanda bai taɓa aikin hajji ba a cikin mu ka azurta shi da aikin hajji. Mu da muka taɓa ya Allah kai mana arzikin maimaitawa dan rahama kai aka mafi rahama masu rahama. Allahumma anta haqqu man dhukir wa haqqu man ubid wa ajwadu man su'il wa ar'afu man malak wa awsau man a'ata. Anta al-maliku la sharika lak wal fardu la nidda lak. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تؤصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتؤصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، قلت دون الثغور وأخذت بالنواسي وكتبت الآجال ونسخت الآثار، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر أمرك والعبد عبدك والخلق خلقك وأنت الله رؤوف رحيم. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا. اللهم اجعلنا لك شكارا، لك ذكارا، لك رهابا، لك مطواعا، عليك أواها منيبا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولولدان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar